أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على أشرف خلق الله، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna gode ma Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ya kama wannan rana mai cika da yawan albarka. Yau wata na musulunci, wata Rajab, yana kwana 8, shekara 1443, ya yi daidai ranar Laraba, watan nan namu na ainihin miladiya, shi kuma yau February na kwana 9, shekara 2022. Mun hadu nan a gidan nan na ilimi don mu ainihin tattauna wasu nasiha daga makaranta na Ruhul Amin, inda yara ke hadda Kur'ani zuwa ga al'umma na musulmai. A matakin magana yau shine yakhluqu ma yasha. Allah yana halitta abin da ya ga dama. Shi sa kada mutum ya damu da dukkan abin da Ubangijin Allah ya aninsa ya samu a cikin rayuwarsa, na samun da ko rashin samu, ko samun da mai kyau, ko a samu da mai kiwo. Duk wani abin da Allah ya anin jarabto ka da shi, to ka tabbatar aiki ne na Allah, ba na kowa ba ne. Shi sa malam mai suna Salim Thalisi Bawai zai karanta mana wasu ayoyi gwargwado, in ya so mu anin ji ababa da ke cikin ayoyin dangane ga Ubangijin Allah yana halitta abin da ya ga dama. In ya so mu ji me Allah ke son shi a wurinmu. Na'am, faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Na'am.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Na'am.
ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير.
Allah ke ba mu labari ya ce, lillahi mulku samawati wal ard, ai mamallakin sammai bakwai da kasai bakwai shine Allah. Bi ma'ana abin da ke cikin duniya gaba ɗaya da kuke ganinta abu ne Allah ya ba mu aro, amma ba namu ba ne. Suna diyana, matana, kanina, gidana, motana, arzikina, ilimina, duk aro ne, kaya ne na Ubangijin Allah. Don aya na nuna mana shine mamallakin abin da ke cikin sammai bakwai da kasai bakwai, har ranka kai da kanka mallakan Allah ne. Ashe tun da kai baka mallaki ranka ba, kai kadan ka mallaki wani abu, amma duk abin da ke hannunka riko ne. An baka ne kurum ka riƙa shi amana, domin a bi kai a anin samu maka kwanciyar hankali, ko kuwa a samu maka anin abin da ba zai kwantar maka da hankali ba na rashin daɗin kai. Shi yasa duk abin da ka anin samu kanka a kai dama ba naka ba ne. Me yasa za ka yi damuwa a kai? Shi yasa yana faman bar ka fahimci kamar ba damuwa cikin wani abin da ke cikin duniyan Allah. Babu damuwa cikin wani abin da Allah ya ajiye shi a duniya.
Babu damuwa cikin abin da ya ba wani bai ba wani ba. Babu damuwa cikin ka ci gaba ko ka koma baya. A'a, muddin Allah ya baka musulunci, kana yadda da abin da musulunci ke buƙata a wurinka, to bukatanka ya biya. Nawa nawa mutane suka tara abin da ya zama musu hallaka. Nawa nawa mutane suka rashi abin da ya zama musu alkhairi. Ashe duk abin da ke tafiya duka ba naka ba ne, ba yinka ba ne, kuma ba ka da labari. Wanda ke da labari mai iko shine Allah. Shi yasa bayan Allah, yau almajirinmu ya zo mana da wannan aya, ya ce lillahi mulku samawati wal ard. A gun Ubangijinmu Allah, wanda ke ciyar da mu, ke shayar da mu, ya halittar da mu, yake kashe mu bayan mun rayu a lokacin da wurin muna bacci a jiya. Wannan ababa duka aiki ne na Allah. Me yasa Allah ya maka wannan bayani? Yana so ya nuna maka wani abu ne. Bayan wannan shi ya ce maka yakhluqu ma yasha. Abinda shi Allah ya ga dama shine abin da yake halitta. Shi yasa wannan na nuna cewa a wayi gari kana duniya baka haifu ba, ba kaskanci ba ne, ba abin guri ba ne a ce ka haifu. Wanda bai haifu ba yana neman haihuwa, wanda ya haifu da yawa ma ya gaji da su. Shi yasa yanayi ne na mutum. Amma in dai aka same ka ka haifu ko ba ka haifu ba, ba nakasa ba ne. Wasu ma annabawa ne, amma Allah bai ba su yara ba, amma Allah na son su yafi kowa. Shi yasa yakhluqu ma yasha, abin da shi Ubangijin Allah ya ga dama shi ke halitta. Ba kai abin da ka ga dama ba, kuma ba abin da kake so ba, a'a. Shi Ubangijin Allah ya ci gaba bayan wannan, shi ya ce mana, bayan ya ce yakhluqu ma yasha, na'am, ci gaba, shi ya ce me? Yahabu.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Shi Ubangijin Allah nan da ke halittan abin da ya ga dama, shi ce mana yahabu liman yasha'u inatha. Yana baiwa ma wanda ya ga dama cikin bayinsa mata, ai wurin haihuwa. In Allah ya ga dama ka haihu mata, shi zuba maka su, a nemi Tanko a gaji ba samu. Ka je ka auro mace sabuwa ka kara, ka je biyu, uku, duka tunda Allah ya kudurta kai mata ne, to shi ka zama uban mata. A zuba maka su birjik, Ubangijin Allah ya ce shi ke haka. Kamar bawan Allah Mr. K, Allah ya rahamu, yaransa gaba ɗaya kusan kamar mata ne, in ban manta ba. To kaga waɗanga duka ababa ne da ke nuna cewa yi ne na Ubangijin Allah, ba yi ne na mutum ba. Shi sa in ka yadda da abin da Allah ke yi, to sai ka samu kanka cikin hutu, ka samu kanka cikin nasuwa, don ka san dama in ka samu shi ne, in ba ka samu ba shi ne. Shi ce mana wa yahabu liman yasha'u dhukur la inatha ma'ahum. Wani kuma shi Allah ya zuba maka mata zalla, babu ainihin namiji a ciki. E, can mata zalla, nan maza zalla, babu mace a ciki. A nemi mace ƙwaya ɗaya a rasa. Malamin mu Kish cikin karatu da yake bayarwa, ya ce fiyayyenku shine wanda ya fara ainihin fidda dansa na farko a ƙarƙashin matansa ya zama da mace. Don da Allah zai fara batun halitta, ya fara ne da da mace. Shi sa shin Allah ya sa ma ka fara haifuwa da mace, to wani alkhairi ne daban cikin alkhairu da Ubangijin Allah ke mana, khairukum man bakkara bi untha. Fiyayyenku cikin ɗaukaka wurin baiwa yara da haihuwa shine wanda Allah ya sa ya fara haifuwan da mace. Ubangijin Allah ya mana alheri mai yawa. Shi Allah ya ce mana, aw yuzawwijuhum dhukrana. In ya ga dama, na'am, karanta mu ji, au.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Shi yasa Ubangiji Allah ya ce, aw yuzawwijuhum dhukrana. In ya ga dama, shi ya hada maka su ‘yan maza wa inatha da ‘yan mata.
Kai kadai, ga maza ga mata, an cudanya ma maza biyar, mata biyar, maza 10, mata kaza. Allah na yin wannan duka. Yuzawwijuhum dhukranan wa inatha. Shega na hudu, ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, ya kuma zabi wani cikin alkawalinsa, shi wannan ba zai taba haihuwa ba har ya hadu da Allah. Bakararre ne, ko ya je bayan ruwa ko ta je bayan ruwa, a yi duk wani dubara da za a yi, in Allah ya ce ba haihuwa, ba haihuwa. Ga kwayaye da yanzu ake sawa yana fashewa a cikin mahaifan mata domin ya haifo yara, ana da yawa ba succeed, da yawa. Wani a je wurin haihuwa yaro ya mutu, wani a je wurin haihuwa umma ta mutu, wani a je wurin haihuwa yaro da umma duk su mutu, wani a haifo yaron kwana 2 ya tafiyan shi. Allah ya kaddara baka da shi, bai yi. Shi yasa bar yawan rigima, a kai ma Ubangijin Allah kayansa domin a samu dace. Akwai wata aya cikin Suratul Qasas, Allah ya ce mana wa rabbuka yakhluqu ma yasha. Na'am.
وربك يخلق ما يشاء ويختار. ما كان لهم الخيرة. سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka da ke sararin sama wuya, shi kadai ne wanda ke halittan abin da ya ga dama, ya kuma yi zabi da ya ga dama, ya halicce ka mutum, ya kuma baka ilimi, ya baka musulunci, ya baka sunna, ka cika, baka da wata ragowa, sai dai mutuwa ne kurum ka samu aljanna ka huta. Ya yi ka mutum, ya ga dama ya sa ka zama mahaukaci, ko ya ga dama ya sa ka zama mai ilimi, ko ya ga dama ya sa ka zama mai kuɗi, ko ya ga dama ya sa ka zama duk wani abin da mutum ya zama, duka bai da wani dubara a ciki, aiki ne kurum na Ubangijin Allah. Shi yasa Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, in kuka nemi ƙari, ni Ubangijin Allah a lokacin da zan ba ku shine lokacin da kuka gode mani Allah. Bi ma'ana godewa ma Allah yana sa Ubangijin Allah ya maka kariya. Tunawa da Allah yana sa Allah ya dinga tunawa da ka, ba zai manta da ka ba. Bi ma'ana a cikin alkhairu da duk abin da zaka nemi a wurin shi, amma ko da baka tuna da shi ba, kana katon kumuzgi, Allah ba zai manta da ka ba, don shi ya halicce ka, ya ciyar da ka, ya yi talala, ran da zaka zo kiyama ya kama ka ya jefa wutan jahannam, ba wanda kuma isa ya tambaye sa me yasa yayi wannan. Shi yasa al'ummar musulmai, wannan yana nuna mana lalle kan rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ma kana lahumul khiyara. Ba mu da zabi. Ban zabi in zamo dan Gana ba, ban zabi in zamo Kotokoli ba, ban zabi a haife ni Kumashi ba, ban zabi a haife ni Tafo ba. Ubangijin Allah shi ya ga nan ne in an haife ni na tashi zan zamo mutum, in yi karatu a Zaria, in fita wurin. Allah shi ya ga dama yasa aka aje ni wurin. Wanda kuma aka haife shi Amerika, Allah bai ga dama aka yi irin su Malam Salim. Allah ya ga dama aka yi haka. Iyaye su fito can a Jasikai, su zo su sere, su yawata duniya, su je su hadu a Amerika yi aure, har a haifi irin shi. Allah ne ya ga dama. Shi yasa ma kana lahumul khiyara, ba mu da zabi. Uban da ya haife ni bai da zabi. Mama da ta haife ni ba ta da zabi. Uban da ya haifi Alaramma Malam Salimu bai da zabi. Uwa kuma ba ta da zabi. Haka Ubangijin Allah ya ga dama, kuma haka Allah ya yi. Shi yasa ke ba mu labari a cikin Surati Kahf, ya ce ma ashhadtuhum, na'am.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم.
Na'am.
وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Allah ya ce ma ashhadtuhum khalqas samawat. Ni Allah ban yi ma wani kowa a duniya shaidan halittar sama bakwai, kamar irin su mala'iku da aljanai, wayanda Allah ya halicce su halitta mai yawan shekaru kan mu a halicce mu. Allah ya ce ban yi musu shaida ba, ban ma gaya musu ba, kamar da ma nake ba da labari can na cewa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan batun mutum mayo da Allah zai yayi magana da mala'iku, amma batun halittar sammai bakwai bai gaya ma kowa ba, bai yi shawara da kowa ba, bai nemi taimako wurin kowa ba. Shi kadai ne kurum ya plan me zai yi aikata kuma ya zai yi shi. Ga shi ne na rataye ba tare da wani anin gimshiki da zaka gane ta ba. Shi wannan Ubangijin nan shi ke ce mana ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ard, ban shaida ma wani ba, ba shi na shaida masa halittan sama bakwai da kasa bakwai.
Domin shawara ko taimakawa ko a kama min iron rods ko a kawo siminti ko a yi kaza, a ba shi. A zo da scarf, a zo da concrete mixture, duka ba shi. Allah ce ban yi shaida da kowa ba ko ban nemi taimakon kowa ba. Kai da Allah zai bar ka fahimci lalle kan hatta abin da ke tare da ka na ruwanka ta maniyu, a yafe mini, wannan ruwan yana nan tare da ka, amma Ubangijin Allah bai nuna maka ba. Wannan maniyu na yau da zaka kusanci matanka shine danka, bai nuna maka ba. Wannan maniyu shi zai baka diya, bai nuna maka ba. Allah bai maka wannan ba abadan. Shi yasa kai ran da ma za ka yi transfer yaronka daga kugunka zuwa ga mahaifan matanka, Ubangijin Allah ce bai maka bayani ba, bai nemi shawaranka ba, ko baka sani ba. Kai wannan ruwan nan ma da Allah na wani abinci ne? Shin bakun ka ci? Tuwo shinkafa ne, shinkafa ne, saladi ne, biredi ne, me ka ci ne ya anin kawo sunadarin wannan maniyu? Allah ya san shi da shekaru aru-aru. Daga na za fito da wannan abinci a har hada har ya zamo jini, wanga ya karbi nashi, min baini farsin wa damin labana, kowanne ya debi nashi, wani ya debi maniyu, wani ya zamo abin da za a je a wasar na kashi, a yafe mini. Waɗanga ababa duka Ubangijin Allah ya ce ba wanda ya sani shi ni Ubangijin Allah ni kadai. Ashe in dai ni kadai na sani ba ka da labari, ya kamata ka yi izina ka sa hankali. Me ma ke sa mutane ke damuwa ne? Dole ne sai ka haifu? Ai ba haifuwan kadai na abin da ke kai ka gaba ba. Eh wallahi ina son na haifu, ai ba ni nan yaro ya min addu'a kamar da annabi ya magana, ai ne kaza, in ba kaza, ai min kaza. Waɗanga duka dogon surutai ne, ba su ne zancen ba bayan Allah. Da a ce za ku koma ku dubi magabatan ƙwarai, za ku ga mamaki. Ku doko kamar Ibn Taymiyyah, ya mutu yana gauro, ba diya ba kowa, amma ya bar waladan yad'u lahu, bai bar yaro ba. Me ya bari? Taraka ummatan salihatan tad'u lahu. Duk wani mutumin kirki duka na duniya duka yana ma Ibn Taymiyyah addu'a. Har ya kai arna suna ga kaman Ibn Taymiyyah a bincike shi kaman ba mutum ba ne. Don da aka kiyasta shekarunsa da ya zauna duniya da irin littattafai da ya buga at those time, ko yau aka ba mutum aka aje shi wannan aiki kurum ana biyan shi bai iya yi. Amma bai da da. Ba ka magana na littafi na addini na menene shi ka shiga cikinsa. Ba ka buga wani littafi ko ba ka wani harka na professor ne, ko ka zama PhD, ko ka zama masters, ko ka zama ma kana da degree a makarantunmu na jami'un duniyar musulunci duka, sai dai ka shiga cikin karatun littattafin Ibn Taymiyyah ka kulkulo ababa. University da aka aje su a duniyar farko, irin su university ta Tunisia da university na Cairo, waɗanga universities duka in ba don littattafan waɗanga malamai ba da ba su, don daga wurin aka hasa waɗanga ababa. Amma bai da da. Ashe rashin samun ka da bai nuna cewa ka lalace, har ya kai ka zama sulancacce, har ya kai kana kamar kai duniya ma da baka zo ba da bai amfani ba, da ya fi. Bari wannan, ga Imamun Nawawi a azaba, shi ma haka ya mutu gauro, walam yakun lahu waladun yad'u lah, bai da yaro ƙwaya dai da zai masa addu'a, amma me ya bari? Wa fi asrina ma min muslimin la ya'rif anna Arba'ina Nawawi. Littafin hadisi Arba'ina Nawawi ba wani musulmi da bai san shi ba, shi dai wanda bai damu da lamarin karatu ba. Mata, maza, kowa yana zube a kabarinsa, amma kullum ana kai masa arrears da lada, wanda inda yara ma Allah ya bashi 1000, abin da yake samu a lokaci ɗaya, a minti ɗaya, waɗannan yaran su yi kadan su bashi. Ga mufassirin malami Ibn Jarir Tabari, shi ma haka ya je kiyama yana gauro, bana bai da yaro. Lam yakun lahu waladun yad'u lah, walakin taraka atharan la yustaghna anhu ahli. Ibn Jarir ya bar wani alama, ba wani malami da zai ce zai yi magana na Alqur'ani ɓangaren tafsiri bai anin tabo Ibn Jarir Tabari ba, bai yi, bai yi abadan. Ashe lokaci da zaka je ka doko kwakwalwansa ka aje cikin abin da kake a duniya, wannan na nuna maka cewa lalle kan ka tabbatar ka sakankance kamar duk abin da zaka sarrada na lada Ibn Jarir Tabari yana da shi. Duba tafsiri da ake cikin azumi, kowa zai duka baka tafsiri shi ka kulkulo abin Ibn Jarir ya anin aje ma duniyar musulunci, amma bai da da. Al'umma musulmai, Imamu Malik, qala Zahabi, daraba Malikun, duriba Malikun wa nila min, an yi ma Imam Malik duka, aka same shi, wa humila maghshiyan alai, aka doke shi ya shiga cikin halin maye, wa qala inni la arju An yarfa'ahu Allahu bi kulli sautin daraja fil janna, thumma mata wa baqiya dhikrul Imam Malik. Ba diya ya daga Imam Malik ba, ba da ba ne. Ayyukansa da iliminsa da littattafansa, yau babu batun wani fikihu da za ka shiga ba ka yi batun Imam Malik ba, ba shi. Ba dansa ba ne. Wa aina alladhina sajjanu Imam Ahmad? Imam Ahmad 2.5 years an kulle shi, ana bulalansa, ana fitinansa, aka hana shi da almajirai, aka hana shi da karatu, aka hana shi duk wani abin da ya danganci ilimi. Alhalin duniya wannan zamani ba irinsa. Duniya kuma na fama su karbi ilimi a wurinsa. Amma me ake masa? To yanzu tambi kanka. Yanzu shi ya mutu, ana ce masa Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a. Duk wani limami da aka aje shi na Ahlus Sunnah wal Jama'a, kamar da yanzu ake aje su, to shugabansu, lidan, shi ne ainihin Imam Ahmad bin Hanbal. Don shi ya tabbatar da sunnan manzon Allah, ya rayar da ita bayan ta mutu. Shi sa duk wani Ahlus Sunnan duniya duka yau, shi dai Imam Ahmad bin Hanbal yana da rabo a wurinka. Me ya tara mai wannan? Yara? Haifuwa? A'a. Aikin kirki da hidima da ilimi da dawainiya da almajirai da yi don Allah. Allah kai mana irin wannan muwafaka don mu samu dace. To waɗanda suka sa shi prison, ina suke? Ko mutum guda ba tuna da shi balle a kira sunansa. Amma cikin fayilinsa akwai laifuffuka, shi ya hadu da Allah da shi. Wannan shi hawa bai mutu ba, wanda ya kama shi ya sa kurkuku, wanda ya buga shi, duk sun mutu kuma an manta da su. Ba tunawa da su shin kaje tarihi. Amma wannan yana cikin system na musulmi a ko'ina a duniya. Biliyon 2 da wani abu ga duka suna tuna da Imam Ahmad kowace rana. Ashe lalle kan wannan abu ne mai girma. Wa aina alladhina khasamu al-Imam al-Bukhari wa adhuhu wa taraduhu fil ard hatta mata sharidan taridan, wanzur ila dhikri hatta lam yabqa minbar lil muslim illa tasma min. Yace ina waɗanda suka yi gadama da Imam Bukhari har suka azabar da shi, suka kore shi bisa kan duniyan Allah, ya tafi har Allah ya karbi ransa yana cikin halin wahala da gajiya. Yau ga abin da Imam Malik, Imam Bukhari ya bari, ba littafi mai kima mai daraja a duniyanmu bayan Alkur'ani mai girma kamar littafin Bukhari. Me ya bar duniya? Me ya tara cikin duniya? Banda bargo da anin dubara da yake yi a rayuwarsa. Yau babu wani mimbari na musulunci ne, na addini ne, wanda ba za ka samu wannan bawan Allah yana wannan wurin ba. Shi sa bayin Allah, kaifa la tad'u Allah ala haula? An ce masa, Imam Bukhari, irin wahalan ga da kake ciki, ba kai laifin kuma aka saka, kuma kai mutumin Allah ne, Allah na son ka. Me yasa ba za ka yi musu addu'a ba? Kaifa la tad'u Allah ala haula? Me yasa ba za ka yi addu'a bisa ga waɗanda suka fitine ka ba, suka bace maka rawa? Alladhina yuzlimunak, wayanda ke tucanka, wa yuhbitunak, sa'annan kuma suke faman neman ka da ani suke faman anin baka anin mai sunan shi, yattahimunak, suna anin nuna maka muguwar anin abinda bai anin tabbata ma a kanka ba, suna ce haka ne. Ina suke? Me yasa ba za ka yi musu addu'a ba? Faqala, shi ce, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce, isbiru hatta talqawni ala al-hawd. Mai hakuri da kowa har ku hadu da ni daga can. Muna zaune ga akwai matsaloli da dama. In an ba Allah a ce ba ba Allah ba. Ya shiga cikin system. Abin damuwa ne. Amma mun hadu da Allah, mun hadu da manzo alaihi salatu wassalam. To ashe in dai wannan shine, bai kamata ka ci ranka ba ko ka nuna baci bisa kan wani abu kamar irin haba ba haka ba. Shi yasa mai zance magana, qad mata qaumun wa ma matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fi nasi amwatu. Yace wasu mutane sun mutu, amma halayyansu da iliminsu yana nan tare da su, bai mutu ba, bai mutu ba. Amma wasu mutane suna nan raye, an manta da su, ba ma san suna nan ba. Allah ya sanya ni da ku duka bisa kan hanya mai kyau, ya sa mu kare lafiya. Wannan shine sakonmu na safiya da muka kawo muku yau daga makarantar nan na Markaz Ruhul Amin zuwa gare ku, ya ku al'umman musulmai wanda ke cikin sassan duniya masu sauraron mu kai tsaye, da waɗanda za su saurare mu bayan yanzu bisa kan na'urorin zamani. Allah ya muku albarka, ya sa ni da ku duka mu kare. Inda muka yi daidai, Allah ba mu ladan shi. Inda muka faɗi ba daidai ba, Allah muna roƙonka ka gafarta mana, ka sa mu da iyayenmu mu kare lafiya, mu da malamanmu mu kare lafiya. Haza wal ilmu inda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.